Ba ma goyon bayan matasa ko kuma wani celebrity ya fito ya nuna farin cikinsa da Happy Independent. Babbar magana, manya-manyan fitattun jaruman Kannywood sun fito sun yi magana a kan rashin tsaron Najeriya. Ado Gwanja, Ali Nuhu, Adam A. Zango. Kamar yadda mai sauraro ka sani, a yanzu haka matasa sun siyi rigar Happy Independent, wanda suke jira ranar Happy Independent ɗin ta zo domin su fito su nuna farin cikinsu a kan ranar samun 'yancin Najeriya. Sai dai kuma manyan celebrity na Najeriya su Adam A. Zango, su Ali Nuhu sun nuna ƙin goyon bayansu a kan lamarin, domin kuwa Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali. Bai kamata a fito a ringa cewa ana taya ta murnar samun 'yanci ba, maimakon a taya ta, ƙara a fito a nuna baƙin ciki, ko da shugabannin za su gyara abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Kamar yadda ka sani, ana kidnapping, satar yara da kuma cin zarafin mutane mata. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. A karon farko manya-manyan jaruman Kannywood sun fito sun tofa albarkacin bakinsu a kan abin da yake faruwa a Najeriya, kuma sun nuna ƙin goyon bayansu a kan matasa su fito su nuna murnar Happy Independent na samun 'yancin Najeriya. Ba komai ne ya sa suka nuna ƙin goyon bayansu ba shi ne bai kamata a fito a yi celebration na samun 'yancin Najeriya ba, domin a yanzu haka Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, domin ana kidnapping, ana kashe-kashe, kai babu zaman lafiya a ƙasar, ga tsadar rayuwa ta yawa. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke nuna ƙin goyon bayansu a kan cewa kada a bari kowanne matashi ya fito ya yi murnar Happy Independent, domin kuwa idan aka fito aka yi, shugabanni ba za su gyara ƙasar ba. Amma idan aka rabu da su aka nuna musu baƙin ciki akan cewa ba a murna, za su fito su ƙara gyara tsaron ƙasar Najeriya, domin a yanzu haka babu tsaro ko kaɗan a ƙasar Najeriya ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke magana akan cewa hakan shi ne ya fi daidai, kada a fito a ringa nuna farin ciki akan Happy Independent, domin idan ana nunawa, talakawa su ne za su ci gaba da shiga wani mawuyacin hali. Kuma su ma manyan celebrity ɗin hakan da suka yi shi ne daidai, domin kuwa sam bai dace a ce ana ƙin zaman lafiya a Najeriya ba a fito Happy Independent, hakan sam bai dace ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun bayyana goyon bayansu a kan jaruman Kannywood ɗin da suka fito kada su nuna Happy Independent a kan Happy Independent ɗin Najeriya. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe. Mun gode.